Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa musulmi maza da mata, ga wani saƙo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce a gaya wa ‘yan uwa musulmi wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aiko da wannan saƙon shi ne Shak Ahmad, mai gadin masallacin shi a Madina. Wa'yansu sun ji wannan saƙo, wa'yansu ba su ji ba. Wanda bai ji ba ya ji, wanda ya ji ya tuna. Shak Ahmad ya ce, wata ranar Juma'a da daddare, bayan ya gama karatun Alƙur'ani mai girma, ya kwanta barci, sai ya yi mafarkin ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, Shak Ahmad, wannan Juma'a kimanin mutane 6,000 ne suka mutu, a cikinsu babu wanda ya shiga aljanna, kuma yawancinsu mata ne, saboda ba sa bin umarnin mazajensu, kuma masu kuɗi ba sa zuwa haji, kuma ba sa sallah akan lokaci. Ya kamata Shak Ahmad ka gaya wa ‘yan uwa musulmi wannan saƙo gare ka, kuma ka gaya wa mutane su buga don yayi yawa. Duk wanda ya buga saƙo, wannan saƙon, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah zai sa wannan mutum a aljanna da shi da iyalansa. Musulmi wanda ya samu wannan saƙo ya ƙi gaya wa ‘yan uwa musulmi ba zai ga albarka a cikin al'amuran shi ba, kuma wanda ya samu dama ya buga, cikin ikon Allah, Allah zai taimake shi kuma ya biya bukatunsa. Ya ce, ni Ahmed, wannan abin da na faɗa, idan ƙarya nake wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, kada Allah ya sa ni a cikin rahamar shi. Ya ce kuma ka riƙa yin azumi ranar Litinin da Alhamis ga wanda Allah ya ba shi ikon yi, kuma duk wanda Allah ya ba shi iko ya buga wannan takardar guda 20 ya baiwa ‘yan uwa musulmi, zai ga abin da bai taɓa gani ba, kuma zai samu dukkan al'amuran shi su biya. Wani mutum mai suna Kamal ya sami wannan saƙo, ya baiwa sakatare ya buga masa saƙon kwafin 20, ya rabawa mutane. Cikin kwanaki kaɗan sai ya ga hanyoyi sun buɗe masa. Kuma wani mai suna Abdulsalam ya sami wannan saƙo, sai ya manta da ita. A tsakanin kwanaki kaɗan sai aka kore sa a aiki. Sai da baya ya tuna saƙon, sai ya ɗauko ya buga kwafin 20 ya rabawa ‘yan uwa. A cikin kwanaki 5 ya samu aikin wanda ya fi nada. Haka kuma wani mutum mai suna Salawan ya samu wannan saƙo, amma ya ɗauke shi wulaƙance. Tsakanin kwanaki 9 ya yi mutuwa a wulaƙance. Don Allah don Annabi, wanda ya samu wannan saƙon ya yi kwafin ya baiwa ‘yan uwa musulmi. Nan ne ƙarshen saƙo. Mun samu wannan saƙo ne daga Saudi Arabia. Ya ‘yan uwa musulmi, kun ji abin da ke faruwa. Don Allah don Annabi mu ƙara gyara halayenmu, musamman ku mata. A lokacin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya je Isra'i, ya je wuta, sai ya tadda mata sun fi yawa a cikin wuta saboda wulaƙantar da haƙƙin aure. Maza da mata, don Allah mu daina wulaƙantar da haƙƙin aure, mu daina wulaƙantar da ibada, mu daina wulaƙantar da iyaye, saboda wannan na kawo manyan musulmi. ‘Yan uwa musulmi, kada ku ɗauki wannan magana kamar tatsuniya. Gaskiya ce, wannan magana ta fito ne daga harshen da baya ƙarya, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wanda ya samu wannan saƙon, don Allah ya tura ma ‘yan uwa musulmi domin su jiya. Idan ka samu wannan saƙon ka ɓoye ma ‘yan uwanka musulmi, ka cuci kanka da kanka, domin saƙo ne daga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ka tura ma ‘yan uwa domin su ji abin da suke faruwa, mu gudu tare mu tsira tare, daraja Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Tamabbi hamdillahi wa husn aunihi wa salatu wa salamu ala Muhammadu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam.